Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina maulana Muhammadin Fatih Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yar guntuwar halka wadda za ta samu 'yan mintoci kaɗan, saboda wani ɗan gajeren saƙo ne na san isarwa, kamar yadda na samu suna saƙo zuwa ga masu hankali da masu neman gaskiya. A yanzu nan ina cikin sauraron Malam Asadu Sunna, yana shirin shi live yanzu haka ina sauraron shi. A halkar yau ta yi kyau ƙwarai da gaske, in dai mutane gaskiya suke nema, in dai mutane adalci suke nema, to ya kamata su kalli halkar yau ta Asadu Sunna, kuma su yi adalci, su yi insafi, kuma su kalli tamu. Abin da yake faruwa, ya ɗauko littafi daga Al-Yaqutatul Farida, ya ce an ce Shehu Tijjani kaza ne yake, amma ya dage dole wannan abin da ke cikin Al-Yaqutatul Farida sai ya tabbatar da shi ga 'yan ɗariƙa. Amma da muka ɗauko daga littafin Al'uqudud Durriya, aka ce to ai ɗan Taimiyyan ma kai shi fa kar ka ɗauka ɗan Taimiyya a layin sahabbai ko tabi'ai ko wali yake, duk ya wuce nan fa. Shi fa ɗan Taimiyya cikin huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akhbaran nabiyyu Tuhami. Ɗan Taimiyya fa shi fa a tsarin annabawa fa yake fa, shi fa a jerin annabawa yake fa, kuma Annabi Muhammad ya faɗa, suka faɗa a cikin Al'uqudud Durriya. To mun kawo, sai yanzu yake dabara wai zai kore rayin da yake cewa ai Shehul Islam Ibn Taymiyya ba shi ya faɗi wannan ba, wane ne wane ne. To shi abin da ka kawo a cikin Al-Yaqutatul Farida, Shehu Tijjani ne ya faɗa? Shi ma Shehu Tijjani ne ya faɗa? Ɗaya kenan. Na biyu, alaƙar da ke tsakanin mai Yaqutatul Farida da Shehu Tijjani ba ta kai alaƙar da ke tsakanin mai Uqudud Durriya da Ibn Taymiyya ba. Dan me? Saboda mai Uqudud Durriya ya zauna a gaban Ibn Taymiyya, ya yi karatu a gaban shi, ya rubuta haka akan shi. Shi ko mai Al-Yaqutatul Farida shi bai ma zo duniya ba sai bayan wafatin Shehu Tijjani kwata kwata. Amma ka yarda a ɗauki maganan Shehu Abdulwahid Nazifi a liƙa mu Shehu Tijjani, kuma dole haka take, wanda shi ko ganin Shehu Tijjani bai yi ba, kamar yadda ba ga Shehu Tijjani ba, shi bai gan shi ba. Amma baka yadda ɗauki ta mai Uqudud Durriya ba, wanda shi kuma ya zauna gaban Ibn Taymiyya ya karanta ya ɗauki ilimi, baka yadda ai wannan ba. Haba Malam Asadu, in dai da adalci, in ka kora wancan ka kora wannan. Sannan kake cewa ai shi Shehul Islam Ibn Taymiyya na hajin shi shine kitabu sunna. Kai so nawa kana faɗa Shehu Tijjani ya faɗa ya maimaita? Kusan da kullun da in za ka yi halka sai ka faɗa ka ce kamar yadda aka tabbatar aka ce Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an, duk da kai ba haka kake karanta ba, kana ɓata larabci, idza qila anni shay'an kake cewa, kuma wannan kure ne, rishin arabiya ne, rishin ganewa ne, ba arabiya haka na ake buge-buge, ana ce dole sai an karantar da mutane. Ka sha faɗa Shehu Tijjani ce duk abin da kuka ji an faɗa a kaina to ku auna da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, in bai yi daidai ba ku aje. Ka yadda da waccan, ka yadda shi ɗan Taimiyya in an faɗi magana akan shi a ɗauko Qur'ani da hadisi, amma baka yadda ba shi Shehu Tijjani kuma wannan shine nahajin Shehu Tijjani, shine abin da ya bar mutane akan shi, baka yadda ba saboda baka sa adalci ko. To tafiya tana tafe, yanzu kana kawowa daga littattafan da aka rubuta akan Shehu Tijjani, mu muna kawo akan abin da aka rubuta kan ɗan Taimiyya. Ka sani fa ina tafi zan ɗora ma bashi, dan zan kawo abin da ɗan Taimiyya ya rubuta a littafin shi in tsare ka in ce kai ma sai ka kawo a littafin Shehu Tijjani wanda ya rubuta da kanshi. In ya so in ka kore wannan ka hada har, tunda ba ɗan Taimiyya ne ya rubuta ba ko, ka hada har wanda aka rubuta akan Shehu Tijjani ka kore in adalci kake nema. In ka gama korewa to ni ko sai in kawo abin da shi ɗan Taimiyya ya rubuta akan kanshi, kai ma ka kawo abin da Shehu Tijjani ya rubuta. Wannan ita ce dagan mu ta gaba. Sannan ina gaya maka daman ni ina da hadari a gurinka. Cewar da kake yi ba za ka saurare ma, akwai matsala wallahi. Kaga makusantanka sun fara kiranka suna cewa wallahi kai maza ka riƙa saurare na. Ka ji an gaya ma ko? Su sun san hadari na ne. Sannan yanzu wannan bayanin da kai na cewa ana kiranka ana cewa lalle ka zama kana mai da hankali a kaina, kana ce a'a ka zana yaranka da ka zuba, wato su mabiyan naka sun fahimci yaran ba za su iya ba, ba za su iya ba. Wannan dagar sai ogan da kanshi, daman kuma da oga aka fara. So da ka sani, in ma dai ka tsaya ka fito mu da barje wannan dagar da kai a da kai ƙarshe a kashe boss, ko kuma wallahi ka bari mabiyanka su gane gaskiya ta hannuna, in Allah da hannun waɗanda suke abokanmu masu ƙoƙari a cikin bayyana wa mutane rufa-rufar da kuke yi musu. Akwai matsala.
Jama'anka sun fara kira, malam. Ka mai da hankalinka, dan in ba haka ba wannan account number din zaka waye gari wata ya kai ƙarshe kaga ba wanda ya turo ko sisi. Saboda masu turowar da sunan aikin addini sun gane ƙarya ne, ba aikin addini ake da kuɗin su ba. Saboda kai kanka ma ba addini kake ba, rufa rufa kake musu, ba arabiya, ba fahimtar nassi, ba tsoron Allah, ba faɗin gaskiya, babu adalci, babu amana ilmiya a wurinka. Tafiya tana tafi insha Allah, daga tana yin kyau. Asadu Sunna da kanshi yanzu ya tabbatar maganganun da aka rubuta a Kududiriya haka nan ne, akwai su, illa iyaka so ne yake ya kore su da cewa ba Ibnu Taymiyya ya rubuta ba. Amma mu ma da aka rubuta kan Shehu Tijjani ke so dole ya ilzami sa kan Shehu Tijjani, ya tabbatar ba Shehu Tijjani ya rubuta ba. Ka kora wancan, ka kora wannan inda adalci. In kuma zaka kora wancan ka bar wannan, to ya tabbata ba adalci. Saboda haka mutane in mahaukata ne sai su gaba da mu mara adalci. Wannan kenan. Sannan kuma wannan mutumin da ya kira ka ya gaya maka, wato sako ne yake so faɗa maka, yaran nan fa da ka zubo ka kwaso ka cika platform ɗinka da su ba za su iya amfana da kai komai ba. Oga da kanshi sai ya fito. To oga, ya rage ruwanka, ko ka ɗau shawara ko kuma ka bari wankin hula ya kai ka dare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, bye bye.